Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata muna lafiya. So a yau dai na zo mana da wani ɗan takaitaccen tunatarwa ne akan as usual zamantakewanmu da mazajenmu. So ina so na farko dai ina so ki sani akan maza halitta ne da suke da ɗan sauƙin, ba ɗan ba, suna da sauƙin mu'amala. The only problem is mu muke complicating ɗin zamantakewar mu da su, duk da sometimes suna da ɗan wuyan sha'ani, amma the truth is sun fi mu sauƙin understanding. Mace za ki tarar da ita wata mace bata ma san me take so ba. Sannan kuma na biyu shine akwai times din da simply suna da abubuwan da suke so, mu din ne ba ma iya juriya ko kuma muke ba ma understanding ya suke. Sannan in aka zo zamantakewa ki ga abubuwa yana ɗan cakuɗewa haka, but the truth is sun fi saurin studying, sun fi saurin understanding than yadda mace take ita. So na farko dai ina so ki sani akan generally maza suna son mace mai sauri, mai saurin karantar abu sosai sosai, ba mai bincike ba, ba mai sa ido ba, ba shi nake nufi ba, mai saurin fahimtar abu. Kamar misali mace ta kasance wadda irin tana iya studying ɗin mijinta, ta gane mood ɗin da yake ciki, ta gane ya za ta yi masa abu, ta san yana son abu, ta san me za ta yi masa ko ta san ya yake son abun. So irin abun da nake nufi kenan. So ba na sa ido ki zamana mai sa ido sosai ba, a'a, kawai generally suna son mace mai lura sosai sosai, domin luranta ne zai sa ta yi avoiding din abubuwa da dama da yake so, ta yi avoiding abubuwa da dama da baya so. Likewise kuma ta yi abubuwan da yake so, luranta ne yake sa wannan abu. Sannan kuma akwai times inda irin bai ma baki ya ce mata ga abin da yake so, but really za ta fahimci abun gaba ɗaya. So first abun da yau nake so ki gane shine ya kamata kina da ki kasance mace mai lura sosai sosai a cikin al'amuran rayuwar mai gidanki, na farko. Na biyu kuma shine wato abin da yau nake so in faɗa muku shine ina so in faɗa muku yan sirrika ne da za su taimaka miki wajen lura da harkan zamantakewanki da miji. So na farko na faɗa muku abu guda huɗu ne. So na farko na faɗa miki ki kasance mace mai lura sosai sosai. Luranki ne zai sa miki ki fahimci abubuwa sosai a cikin gidanki, na farko. Na biyu kuma shine ki kasance mace mai complimenting din mijinki sosai sosai, wato ki kasance mai yaba masa. So yabawa shine ko kuma mai kaman compliment ne, ki ba mutum compliment hakan nan. So generally just like kaman mu mata yadda muke so ana complimenting din mu duk abin da muka yi, muna so mazajen mu su yaba mana. In abinci mai daɗi kika yi, kina so mijinki ya yaba miki. In dressing kika yi, in gyaran gida kika yi, whatever kika yi, kina so mijinki ga wannan abun, ya recognizing din wannan effort in da kika yi making din. So likewise su ma suna so, ba su cika faɗin suna son wannan abun ba ne, but the truth is abu ne da suke so sosai sosai. The issue is ba ma cika basu. So misali yanzu, ko kuma in ce misali shine ya kasance in yayi kwalliya ki yaba masa, in color ɗin kayan sa ne yayi kyau ki yaba masa sosai sosai, in misali aski yayi, in me yake da suna, duk abin da kika sani dai da zaki yi ki ga yayi, ki yaba masa, ki yaba masa. In misali ta harkar lura ne, ya kawo miki abin da ya kawo miki, ki yaba masa. In me yake da suna, in ya miki me yake da suna, wani abun alkhairi ne, ki yaba masa, ki nuna masa, ki nuna masa irin bajintan da ya na yin wannan abun sosai sosai. Maza suna son wannan abun. Yin hakan zai sa irin yana jin daɗi, kuma zai na feeling kamar shi ma irin special mutum ne a wajen ki, yasa kike complimenting ɗinsa, kike saka ido a abubuwa da dama akan shi. Kamar misali wata rana za ki ga mace tana da irin in ba ta yaba masa haka irin wannan abun, the moment wata ya samu a waje ko kuma irin wadda take ta iya wannan abun, in tana yi masa sai kiga duk hankalinsa ya karkata, zai ci kwalliya, zai je zai nuna mata, za ta yaba masa, za ta yi kaza, duka dai waɗannan abubuwan. So in mijinki dan kwalisa ne, ki yaba masa ya iya kwalisa, kawai ki yaba masa dan gaye ne, kawai dan gaye ne misali. In kuma ya iya lura da gida ne, ki yaba masa akan lura da gidansa sosai sosai. Wannan abubuwan duk yana ba su azama su ƙara yin abubuwa. Kamar yadda mu mace mata zaki ji wata ta ce zaki yi abu bayya ko kulawa, bai damu ba. Shi ma in zaki masa bayya ba kya damuwa, ba zai ji daɗi ba. So abun two ways ne, trade by barter ne. In kika yi, yayi miki, in baki ba, Ba zai yi miki ba. So dole sai kin koya masa, ko in yana yi ke ma ki bi ku yi shi tare. Na farko. Sai kuma na biyu, ki kasance kina appreciating ɗinsa. Appreciating shine duk abin da ya miki ki nuna jin daɗin ki da farin cikin ki da godiyar ki a game da abin da ya yi. Shi ɗan adam naturally mutum ne da in kika yi masa abu, in ya miki abu kika gode masa, kika nuna farin cikin ki akan abun, wallahi yana jin azama ko tana jin azaman ta yi wannan abun. Ba wai a mata kaɗai nake magana ba a wannan fannin, ina magana akan harka hadda wannan hadda maza. Matukar matarka ko kuma mijinki zai miki abu, ki yaba sosai sosai. Babu ɗan adam inda baya so a gode masa ko kuma a yaba masa effort ɗin da yayi. So misali, ya siyo miki wani abu ne, akwai wato akwai abin da nake so ku fahimta, akwai bambanci between right da kuma opportunity a cikin zamantakewan aure. So matukar baki iya differentiating wa'annan abu guda biyun ba, to akwai matsala. So akwai abubuwan da right ɗinsa ne, right ɗinki ne, sorry, ya miki a cikin gida. So matukar in ya miki wannan abun, ko yayi yake, komin kankantansa, dolensa ne ya hakkinsa ne ya miki, amma ki gode masa sosai sosai, domin baki san extra effort da abubuwan da ya yi going through don ya miki wannan abun ba, ko da kuwa hakkinki ne. Sannan kuma in kuma ya miki abu ne kawai na kyautatawa, which is I call it more of like shi abun da hakkinki ne, right ɗinki ne, sai kuma abun da zai miki na kyautatawa ya zama na shine kaman opportunity ko kuma opportunity a cikin gidan aure. So ko da wa'annan abubuwan ya miki na kyautatawa, ki gode masa sosai sosai. Wallahi in mata da dama za su san sirrin godiya wa miji, wallahi da mata da dama suna cikin ni'ima a rayuwarsu, domin shi namiji yana son duk abin da zai miki a rayuwa ki gode masa sosai sosai, like ki gode masa sosai sosai, domin effort ɗinsa ya je ya yi making effort ɗinsa ya kawo. In baki iya godewa ba, sai ki ga sai dai ki ji yana ce miki, sai kai mata abu ma sai ta dawo da shi, ko oho, bata damu da me kai mata ba, ba damuwanta bane, ka je ka sha wahala ka kawo abu. Ba zai ce miki ke baki godewa ba, amma kawai zai je shi yana korafin akan ko me kika mata ma bata ma damu da me kai mata ba a rayuwa. Domin baki iya godiya ba, baki san sirrin godiya ba. Inda kin san sirrin godiya da ba haka ba. Wallahi wallahi in zai yi miki abu ki gode masa irin godiya na tsakani da Allah, komin kankantan abun, wallahi sai kin yi mamakin gobe me zai kara miki. In ya kama ki tsuguna har ƙasa. One thing is, I'm sure mijina, ba ma I'm sure ba, mijina kullum yana kallon videos inda duka nake yi, so he knows what I'm talking about. In ya kama in ya mini abu, har ƙasa nake gode masa, har ƙasa in tsuguna, har ƙasa in rage tsawona in gode masa. Komin kankantan abu nakan iya yin wannan abu. So kuma shi karan kansa, ko in ce ni karan kaina, na san me nake benefiting out of wa'annan godiyan da nake yi masa. So wa'yansu za su ji suna tambaya, "Me sirrinki, me sirrinki?" Da dama. So tsakani da Allah, godiya yana daga cikin abin da nake yi, tunda ai kamar yadda Allah ya ce in kuka gode masa zai kara muku, shi ma dan adam in zaki gode masa, wallahi zai kara miki. Komin yaya ne zai nemo miki don ya kara, domin ya sa ki farin ciki. So yana ga irin godiyanki da kika yi masa, ya kin yi appreciating effort ɗinsa kenan. So wannan zai sa gobe babu shiri zaki ga abin da zai miki zai ƙara ninka miki ne. So na farko, in kika san sirrin yadda zaki appreciating din abin da yayi, kar ki damu da wai hakkinsa ne ya yi miki, dolensa ya yi, dolensa ne ya yi. Amma kar ki manta akwai mazan da hakkin su ne su yi amma ba sa yi, kuma ba abin da ya same su. Wannan tsakanin su da ubangijin su, wannan daban. Amma kuma they are making life miserable a gidajensu domin ba sa yin abin da ya kamata su yi. So in har mijinki yana abin da ya kamata, tsakani da Allah kamata ya san yadda zaki gode masa sosai sosai. Ki gode masa, ki tsuguna har ƙasa ki gode masa. Babu gajiyawa a cikin irin wa'annan abubuwan, babu kaskanci a cikin irin wannan abubuwan. So matukar zaki gode masa, zai ƙara miki wannan abin da yake miki fiye da wannan ma. So domin zuciya kullum tana son mai yaba mata, tana son mai gode mata. So in zaki kiyaye wa'annan abubuwan, alhamdulillah zaki samu abubuwa da dama. Sannan kuma respect. Na uku shine respect. Matukar zaki respecting ɗinsa. Mata da dama mun iya respect, but the truth is ba yadda su mazajen suke so muke respecting ɗinsu ba. Ba wai ki ce kawai bara ki yi irin ya ce miki kaza ki bi dokan shi. No, sometimes respect ɗinsu completely is in another form. Completely the way they see respect is entirely different from how we see respect. Zaki ga namiji, zaki ga duk abin da kike masa sai ki ji ya ce miki, "Ai bata ma iya girma, bata ma respecting ina." Sometimes little little abubuwa da kike rena, kamar misali, akwai lokutan da zaki ga respect his decisions.
Ki respecting decisions ɗinsa, ki respecting capability ɗinsa na zai iya yin abu. Misali yanzu kin ce masa kaza ya ƙare ko kuma babu kaza ko wani abu, ki bar shi, ya san abun yana jiransa, but ba za ki iya haƙuri ba har lokacin, ko ki yi zuciya ki yi, ko kuma ba za ki ko kuma ki ta tuna masa abu ne da ya riga da ya sani, watakila bai samu daman yi ba ne. So sai yana feeling as if ba kya respecting din ya saurari abin da kika faɗa, ko kuma yana tuni da abin da kika faɗa. Ko kuma misali za ku me yake da suna, akwai abubuwan da ya saba yi a rayuwarsa, za ki ga ya saba yi, sai da ya auro ki za ki zo ki nuna masa kaman bai iya yin abun ba. Meanwhile, all his life, in ba kwa tare, ko da kina tare da shi din ko ba kwa tare, ya fita, maybe yana yin abun kuma yana surviving on his own, amma ba kya respecting din capability ɗinsa akan he can take care of abubuwa. Sai ki zo ki daga baya sai ki ta nuna masa as if ba zai iya lura da wa'annan abubuwan ba. So which like irin maza da dama ba sa son wannan abun. Kamar misali zaki ga irin misali akwai abun da zai iya, zai ce zai yi, sai ki nuna masa irin, "Haba, ba za ka iya ba, haba, ba wannan ba, ai abun da ma za ka iya kama bai ma yi kama da abun da za ka iya bane." No, shi namiji yana son kullun ya gwada abu. Ki bar shi kawai, in zai gwada ki bar shi ya gwada. Shine kin yi respecting din abun da shi yake so kenan yayi. So ba wai ki bashi kawai girman sa na sannu, ina gajiya, waye, duka wannan. No, shi ba wannan bane. Sometimes respect insa, maza see respect in another form completely, yadda mu mata muke wannan. Sannan kuma ki respecting efforts insa, duk abin da yake yi ki respecting efforts insa, ba ki appreciation ba, no, ki respecting in efforts insa. Like ya je shi yayi kaza, yayi kaza, kina respecting din wannan. Kar ki ce zaki downgrading ɗinsa akan wannan abun, domin this is what he does. Likewise, source of income ɗin shi, kar ki taba irin nuna masa ki irin gajiyawansa ko kuma kaskancinsa akan abin da yake a rayuwa. Ki yi respecting din abun so long as yana irin yana surviving akan wannan abun, ki respecting din wannan abun, because probably this is what he wants. So dole ki respecting din wannan abun. Sannan kuma akwai me yake da suna, some actions insa, this is how he wants to do abu, ki respecting din abun. Okay, go ahead, kai abun da kake so, ba matsala, ni ba da problem, I can't change wannan abun. This is how you want it, fine, ba da matsala. Ki murmushin ki, ki dariyan ki, lafiya kalau, kin yi respecting ɗinsa. This is how he wants to drive, go ahead, ba matsala. Sometimes we like to nag in muna wani abu tare da su, irin muna so mu nuna kaman su yara ne har yanzu. They hate wannan abun kama uzubillahi, ba sa son shi kama uzubillahi, because they see respect in another form. So insha Allah zan ci gaba da in na samu lokaci zan ƙara kawo muku more explanation on respect, because I realize irin there are a lot of abubuwa hakan nan da muke lacking, wadda they see it as respect su maza. So but later on zan yi magana akan shi respect din. So long as zaki kiyaye wa'annan abu guda uku, ki complimenting insa, sannan ki appreciating insa, sannan ki respecting insa, wallahi komai zaki samu yana zuwa miki da sauki a cikin gida. So da wannan ne na nake muku fatan alkhairi. So in Allah ya in na samu dama zan sake kawo muku yansu video insha Allah. So na bar ku lafiya, sai an jima.